بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi muku barka da sake dawowa wannan shiri namu na Fatawa daga Darul Hadith, wanda kamar yadda muka yi bayani, shiri ne da zai rinka amsa tambayoyi da kuke aiko mana a wannan ainihin wato a gidan talabijin namu na Albani TV, Kainuwa da Shan Allah, wanda a yau kamar yadda muka faro muna tare da malamanmu Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, wanda insha Allahu shine zai amsa tambayoyin naku. Alagafata malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye a cikin tambayoyi da kuka aiko mana da shi. Kamar kullum, kamar yadda muka yi bayani, duk wanda zai aiko da tambaya ya yi amfani da waɗannan hanyoyi da muka bayyana na turo tambayoyi, ko ta fejinmu na ainihin wato shafin Facebook kenan, wanda muka yi wa suna da Fatawa daga Darul Hadith, ko kuma ta shafinmu na Telegram wanda za a iya samunsa akan Albani TV Fatawa idan aka yi sacin akan Telegram, ko kuma a turo sako ta kai tsaye a lambarmu ta WhatsApp wanda yake bayyana akan akwatin talabijin ku. Wato idan mutum zai turo sako daga wajen Najeriya, ya sa alaman tarawa 234, sai 9159399000. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah gafata malam, tambaya na farko wanda ya zo ne ta hanyar Abubakar Ali Abu Safiya, wanda yake a garin Saminaka, ƙaramar hukumar Lere a jihar Kaduna a Najeriya. Yana cewa, malam, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, da fatan kuna lafiya. Tambaya ta a nan ita ce, ina neman fatawa akan yin wasiya a bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa wasallam. Na'am.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ma ba'd, yan uwa masu albarka da ke bibiyan mu a wannan tasha ta Albani TV, Kainuwa da Shan Allah, ina sake muku gaisuwa da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Bayan wannan, mas'ala ta alwasiya, wato abinda ya zo a sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama game da wasiya a taƙaice shine, hadithi ya tabbata wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito shi daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa, a inda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana musu cewa duk mutumin da yake da wani abu da yake so ya wasiya da shi, to kar ya sake ya kwana ya tashi ba tare da ya rubuta wannan wasiya ya ajiye ba. Sayyidina Abdullahi dan Umar yake cewa daga nan bai sake yadda ya kwana ba sai yana tare da wasiyarsa. Wannan yana nuni zuwa ga wato umarni na irshad wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu dangane da wasiya, da kuma irin da sahabbai suke da mubadara, suke da gaggawa wajen kwatanta aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su. Da haka malamai na fiqhu da hadithi sai suka tsaya suka dubi hadithin nan da kuma wasu nasoshi ire-irensa waɗanda suke a wannan babi na wasiya, sai suka fitar da matsaloli kamar haka. Na farko, cewa wasiya tana zama wato mustahabbi ce ga mutum ya yi ta idan akwai wani abu wanda yake so ya bayyana wanda za a sani bayan rayuwarsa. Wannan yana faruwa a cikin abin da yake da tasarrufi a kansa, ma'ana wani abu da yake so ya kyautar da shi, ko wani nau'i na ainihin wato kabari, ko wata ishara zuwa ga wani abu da yake so a yi masa da gawarsa, ko wanda yake so ya sallace ta. Wannan suna daga cikin nau'in abin da mutum yake da tasarrufi a kansa. Wasiya ba a yin ta akan abin da baka da tasarrufi.
Wato abin da shari'a bata baka dama ka yi katsalandan a ciki ba. Alal misali, kamar al'amarin gado, mutum bai da dama ya ce kar a ba wane ko wance ɗana ko matata gado, matuƙar wannan wanan ko wancan yana cikin mutanen da Ƙur'ani ya lissafa a matsayin ashabul furud ko asaba, wato masu cin gado wanda yake lissafaffe ko masu iya ɗauke gado abin da ya saura ko duka. To baka da yancin ka hana shi cin gadon ko da ba kwa jituwa da shi ko ba kwa jituwa da ita. Da haka dole sai akan abin da yake kana da tasarrufi akai a cikin shari'a. Wannan na farko kenan. Tana iya zama wajibi kuma ga mutumin da yake so ya rubuta wasiya ko ya ambaci wasiya akan wani haƙƙi na wasu bayi da ke kansa, kan mutumin da yake da bashi a kansa, ko yake da wasu kaya ko kuɗaɗe na ajiyar wani ko wasu a kansa, ko yake da wani ajiyayyen bayani da ya shafi wani, kamar takaddun gidaje ko filaye ko wani alkawari rubutacce ko makamancin haka. Ta wannan babin ta zama wajibi, dole ne mutum ya wasiya saboda kada haƙƙin wasu ya saraya, saboda kuma kada ya je cikin kabarinsa ya wayi gari cikin kunci na wanda yake a tabbatacce ga mutanen da suke da basussuka a kansu bayan sun rasu. Ta wannan babin dole ne wannan wasiyar. Al-Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi, Allah ya gafarta masa, a cikin littafinsa Al-Mughni ya kawo bayani game da cewa yana daga cikin mustahabbi mutum ya rubuta da rubutun hannunsa ko ya umarci wani sakatare ko wanda ya iya rubutu ya rubuta masa. Sannan yana daga cikin mustahabbi kuma har ila yau ya yi al-ishhad, wato bayan ya rubuta ya kafa wasu mutane shaida akan cewa kun ga wasiyata ga ta nan, ko da ba su san abin da ke ciki ba, su ga nau'in takaddar ko yawan shafukan ko wani abu makamancin haka, ko farkonta da ƙarshenta, ko imba signing kenan, ma'ana sanya hannu ko hatiminsa, saboda bayan rasuwarsa idan an fito da wannan takarda su iya shaida cewa eh, lalle wannan takardar sun ganta a gun wane sa'ad da yake rayuwa. To muka kalli waɗannan 'yan takaitattun bayanan, sai mu ga cewa wasiya ana neman da mutum ya yi ta akan ababen da yake so a sani bayan rayuwarsa, ko wani alkawari wanda yake so a zartan masa, ko wani wasiya wanda ta shafi kamar yana so ya wata kyauta, wanda shine ya zo a matsayin abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana iya yin wasiya a cikin abin da bai ɗori akan thuluthi ba. To da haka a taƙaice dai musulmi ana so ya zama wasiyar shi tana nan, wanda a cikinta zai yi bayanai na abubuwan da yake so a sani bayan rasuwarsa. Sahabbai da tabi'ai da malamai magabata da dama sun yi ire-iren waɗannan wasici. Wasu sun rubuta, wasu sun ambata, wasu sun gaya ma wasu abokan sirrinsu, bayan rasuwarsu sai a ainihin wato ji labari. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayan mu ta biyu ya zo ne daga Abba Umar Mai Kwano daga garin Gusau a jihar Zamfara a Najeriya. Yana cewa, assalamu alaikum, da Allah malam, ina son a bambanta min tsakanin Izala da Salafiya. Da fatan Allah ya ba ku ikon amsawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To alhamdulillah, as-salafiyya, wannan lafazi na as-salafiyya wanda asalin shi daga as-salaf, wato magabata, za a danganta zuwa gare sai a ce as-salafiyya, wato masu bin tafarkin magabata. Shi tafarkin magabata ana nufin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tafarkin sahabbansa da tafarkin tabi'ai waɗanda suke ɗaliban sahabbansa da kuma waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa cikin limaman shari'a da malaman musulunci da al'ummar Ahlus Sunnati wal Jama'a har zuwa tashin alkiyama, waɗanda suke riƙe da tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar na addini da aƙida da ainihin ladabi da sauran tsare-tsaren da musulunci ya zo da su. Waɗannan su ake ce ma as-salafiyya, kuma wannan shine tafarki madaidaici na addinin musulunci, domin Allah subhanahu ta'ala yana cewa fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Yan bayan ku idan sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, sun shirya. Sannan su kuma dama wannan ajiyal, waɗannan al'ummomi na farko, Allah subhanahu ta'ala ya yarda da addinin su, Allah ya yarda da su, Allah ya ce ya gafarta musu, Allah ya ce ya musu rahama, Allah ya ce ai koyi da su. Da wannan shine tafarkin salafiyya, waɗanda suke ba da muhimmanci ƙwarai da gaske wajen koyar da addini tatacce.
Da ƙoƙarin koyar da shi a bisa manhajin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da shi, da ƙoƙarin aikata shi da ɗabbaka shi, da yaɗa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ba ta kariya. To duk inda mutum yake, bawa yake musulmi, idan yana bin wannan tafarki, to shi ma ɗaya ne daga cikin mabiya tafarkin salafiya, ɗaya ne daga cikin mutanen da ake sa ran yana bin addinin gaskiya daga cikin dukkanin irin tafarkoki mabambanta da ɗariƙu da sauran wato manahij da mutane suke biya addininsu. Ita ko Izala wata ƙungiya ce sananniya daga cikin ƙungiyoyin musulunci wadda aka kafa ta a wannan ƙasa tamu ta Najeriya yau kusan shekaru 40 da ɗan ɗoriya kenan, wanda asali ta samo asali ne daga Sheikh Ismail Idris Ibnu Zakariya, Allah Ubangiji ya gafarta mashi, wani mashahurin malami da ya rayu a garin Jos wanda da soja ne. Wannan malami ya fara wa'azi, daga baya ya tarsasu zuwa kafa ƙungiya saboda yanayin ƙasa da irin abubuwan da ya ga cewa lallai yana da buƙata zuwa ga aiwatar da su. Shi ya kafa wannan ƙungiya, ya samu goyon bayan dattawa irin su a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Sannan ya samu abokan aiki cikin malamai a garuruwa mabambanta, musamman a arewacin Najeriya. Suka kafa wannan ƙungiya ta dinga yawon wa'azi da karantarwa da mai da martani ga bidi'o'i, musamman da suka shafi ɗariƙun sufaye, musamman bidi'o'i wanda suka shafi ainihin wato abin da ke da alaƙa da al'adu da ababen da suka fara dawowa cikin al'umma na wani nau'i na maguzanci ko munanan ayyuka na baɗala da rashin kamun kai. Wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari sosai wajen yaɗa ire-iren waɗannan al'amura masu kyau da ƙoƙarin hana mutane munanan abubuwa. Da gaskiya baban da dole za a ambata game da Izala shine yadda suka ba da muhimmanci wajen wani wato shi'ar ɗinsu na al'ilmu lil jami', ilimi ga kowa. Suka yi ta buɗe makarantu a birane da ƙasashe da garuruwan arewacin Najeriya, makarantun islamiyu, makarantun hada alƙur'ani, makarantun matan aure, majalisu na karatu tsakanin magariba da isha'i a masallatai, wanda aka yi taimaka wajen yaɗa ilimi na alƙur'ani da sunna, yawaita wa'azozi, yawaita abin nan wato karantar da alƙur'ani, tafsirai na azumi. Daga Izala sun yi waɗannan. Da aka ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyi na musulunci, kuma wannan ƙungiya an kafa ta a bisa tabin manhaji da tafarki na ainihin su Ahlus Sunna wal Jama'a din. Duk da yake a wani lokaci cikin lokuta ƙungiyar ta taɓa yin ikirarin cewa ita Malikiya ce don wasu masalih nata. Da haka Izala ƙungiya ce mai zaman kanta, amma salafiya ita ba ƙungiya ba ce, ita manhaji ne, ita wato tafarki ne. Kuma ana samun wato kaga mutanen da suke cikin ƙungiyar Izala galibinsu kuma mafi yawansu suna ƙoƙarin ɗabbaka manhajin nan na salafiya gwargwadon hali. Ba duk da aka ce ga ƙungiya ko wata tawaga, ba ka rasa su da wasu kurakurai ko da wasu tsare-tsare nasu, wanda wannan bai hana a yi mu'amala da su ko a kalle su a matsayin Ahlus Sunna ba. An yi ma Al'allama Ibn Baz rahmatullahi alaihi tambaya kwatankwacin irin wannan game da shin ƙungiyoyi na musulunci, tare da cewa asali musulunci bai ba da goyon baya, bai goyi bayan a ta kafa ƙungiyoyi ba don kar su rarraba kan musulmai, amma kuma in aka samu ga wata ƙungiya an riga an kafa ta, to sauran musulmai ya za su mu'amalance ta? Ibn Baz ya ba da amsa akan cewa abinda za a duba shine kusancin wannan ƙungiya zuwa ga manhajin salafiya. Matukar wannan ƙungiya ta yi kusanci zuwa ga manhajin salafiya, to babu laifi a yi hulɗa da ita da gwargwadon kusancin ta ɗin nan. In ko ta yi nisa ga wannan manhaji, to za a nisance ta da gwargwadon nisantar ta ga manhajin salafiya. Sannan za a yi ƙoƙarin a yi masu ƙungiyar nasiha don su gyara abin da suke a kai na kuskure. Don haka a taƙaice abin da zan iya cewa shine ƙungiya ta Izala ƙungiya ce sananniya, tana da rajista, amma salafiya manhaji ne ba ƙungiya ba ne. Da haka za ga su salafiya ba su da wani mutum da za a ce shine shugabansu in ban da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk wata ƙungiya zaka ga ta da shugabanta sananne, ta yi tenuwarsa ta ƙare a sa wani, Ko ya sauka, ko a mai juyin mulki, ko ya rasu. Tana da sakatarorinta, tana da headquarter, tana da ofishoshinta, tana da liaison offices ɗinta, tana da harkokin da take yi, ta yi, tana da constitution sananne da makamantansu. Wannan dai shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. To, ba kafin mu je zuwa ga tambaya ta gaba, za mu dan tafi hutu na rabin lokaci. Masu kallo da saurare, sai a dakace mu.
To, madalla.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdullahi Alamin Isa, ɗalibi daga Albani Science Academy. Muna muku albishir da wannan tasha ta Albani TV. Kainuwa da shan Allah. Ku kasance tare da mu don kallon wannan tasha mai albarka. Albani TV, kainuwa da shan Allah.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A alaga malam, kai tsaye za mu tafi zuwa ga mai tambaya na gaba. Mai tambaya na gaba Zainab Abdulkadir, wadda take a Airport Road a birnin tarayya Abuja a jamhuriyar Najeriya kenan. Take cewa, malam, ko ya halasta musulmi mace ta sha maniyin mijinta da hujjar wai yana gyara fata ko kuma mashayar jariri da ke kira zanta?
To, alhamdulillah, a wannan matsala na san mata suna yawan bujiro da ita. Ba wannan ce tambaya ta farko ko kuma wannan ce baiwar Allah ta farko da ta wannan tambaya ba. Ina ganin ya kamata a kalli wannan matsala ta fuskoki kamar guda uku. Na farko, ta fuskar ita kanta maddar shi almani, wato ruwan maniyi, menene shi? Allah subhanahu ta'ala ya kira shi da ma'in mahin, alam nakhluqukum min ma'in mahin. Ashe ba mu halicce ku daga wani ruwa mahin, ai wulakantacce, wanda in ya taba jikinka ma kana kyama, in ya taba jikinka sai ka wanke, zaka dinga jin yanayi na cewa baka cikin tsarki ko tsafta. Kaga a fitra ta dan adam, muka kalle shi ta ɓangaren fitra ta dan adam, dan adam baya son abu wulakantacce, balantana a ce shi zai ci. Ka kaddara abin da aka yar a bola ko abin da ya lalace ko ya riɓe, to ya mutum zai ya ci shi? Da haka fitra salima, lafiyayyar ɗabi'a ta ɗan adam, tana nisantar ɗaukan wannan abu na maniyi, ɗaukan ruwan maniyi a matsayin abinci ko abin sha. Wannan abu ne da nake ganin musallamin, wato duk ɗan adam mai lafiya ya san haka. Abu na biyu kuma, ta fuskar malaman fiƙihu, mun sani cewa malaman fiƙihu na musulunci suna da saɓani game da najasa ko rashin najasar maniyi. To idan muka ɗauki galibin al'ummar ƙasashenmu waɗanda suke bin tafarkin malikiya, a tafarki na mazhabin malikiya kuma mani najasa ne. To da abin da yake najasa kuma haramun ne cinsa. Da haka kaga in za a yi musu fatawa da malikiyar da galibinmu muke bi, to za a yi fatawa akan cewa haramun ne shan maniyi domin najasa ne. Tare cewa wannan fatawa ce wadda take akwai maganganu a kanta, akwai kuma malamai da suke jayayya da ita, amma ba muhallin ta bace a yanzu. Fuska ta uku, iya tabbatar da cewa shin da gaske ne abin da ake da'awa cewa yana ƙara hasken fata ko yana ƙara girman nono ko ruwan nono ko wani abu, shin da gaske ne haka? Ni ba mai bincike ne ko masani a fannin kimiyyar lafiya ba, amma daga ɗan abin da na ji a gun masu kimiyyar lafiya ko abin da na ɗan karanta a bayanan da suka yi, cewa shi abin da ake ce ma mani, wato semen, a combination ne, haɗuwa ne na fluid, kama a ce ruwa kenan, da kuma su asalin ƙwayar halitta. Kuma ruwan shine mafi rinjaye, za a iya samun kashi 80 bisa 100 Na abin da namiji ke zubarwa lokacin da sha'awa ta kai makwara zai zama ruwan ne kawai. Bai fi kashi 20 shine wannan abin da yake ƙwayar halitta ba, wanda suke asalin maganaɗisin fara halittar ɗan adam. To kuma tabbas ya tabbata a kimiyyance cewa akwai protein a cikinsa, amma yawan adadin abin da ke ciki na protein ɗin da a ce zai amfani mutum idan ya sha ko ya ci, to yana buƙatar ya sha aƙalla watakila lita 2 sannan ya mishi amfani.
Ya mishi amfani.
Eh, ba irin wannan ɗan ɗigon da namiji ke ɗigarwa ba. Wannan ɗan ɗigon da namiji ke ɗigarwa, in har ana so a sha dan ya wani amfani da protein yake, muƙaddara ma'ana irin amfanin da in ka ci wake zai yi maka, to mutum yana buƙatar aƙalla ya sha kamar lita 2 kenan. Ya zan kwatanta lita 2 ne kamar goran ruwa guda biyu kenan.
Babba.
Babba irin ta 200 nan ko? To sai ya tittile wannan yawan maniyi sannan har zai iya samun adadin protein da ke ciki zama ya masa amfani. Wannan kenan. Sannan ta fuska ta gaba har ila yau shine maniyi yana iya zama agent, yana iya zama silsila ko hanyar da za a ɗauki cututtuka irin abin da ake ce musu STDs, wato sexually transmitted diseases. Su ne al'amrad aljinsiya, da wato cuta take da alaka da ko dai sida ta sanyi, cutar sanyi ko sida wato AIDS kenan, ko cuta ta masassarar abin nan mara, ko wani abu wanda yake makamancin haka. Ma'ana a jikin namijin ko macen akwai wata cuta wadda a ɗabi'a wannan cuta ana iya baiwa juna ita ta hanyar alaƙar jinsi. To idan mutum ya mace ta shanya maniyi, tana iya sha tare da wannan cutar. Don haka muka kalli wannan fuskokin guda huɗu, za mu ga ba sa encouraging, ba sa goyon baya, ba sa tallata cewa a sha maniyi. Na farko ya saba wa fitra, sannan a fiƙihance akwai tababa game da najasa ne ko ba najasa ba ne. Sannan kuma abin da ake da'awa na cewa yana iya kawo wani canji a fata ko a girma ko yawan nono a cikin hantsar mace, da kuma batun babu tabbas game da wannan. Sannan sai kuma batu game da ainihin wato yiwuwar ya zama hanyar da za a ce an ɗauki cuta irin na alaƙar jinsi. Da haka magana mafi inganci shine malamai ba sa goyon bayan mata su dinga shanye maniyi na ainihin wato mazajensu. Ba abin sha ba ne, ba abinci ba ne. Da haka a guje ma wannan shi yafi. Idan mace tana neman ta gyara fuskarta ko ta gyara wani ɓangare na jikinta, sai ta tafi gun masana na asibiti su ba ta abin da ya dace da yin wannan ainihin wato gyara. Wallahu ta'ala a'lam.
A tambaya ta gaba daga Sumayya Ibrahim a ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Tana cewa, malam, tambaya ta, idan za ta yi sallah tana jin iska mai ƙarfi yana fita da duburinta, sannan kuma ba wari kuma ba ƙara. To irin wannan iskan ya hukuncinsa a yayin da take sallah?
To alhamdulillah, hadithi ya tabbata a cikin littafin Sahihul Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku ya fara sallah kada ya yanke ta dan ya ji kamar alamun yayi rihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yajida sautan, hatta yasma'a sautan aw yajida riha. Har sai ya tabbatar ya ji ƙaran fitar tusa ko kuma ya ji wari irin wanda aka san tusa tana yi. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abubuwa guda biyu waɗanda yaƙini suke bayarwa game da faruwar tusa. Mutum shi ma zai tabbatar, ta yi na kusa da shi ma zai iya tabbatar da cewa lalle an yi tusa a nan wajen ta hanyar wari ko ƙara. To matuƙar ba a ji waɗannan abubuwa guda biyu ba, to mutum zai ci gaba da sallarsa. Don shaiɗan ne yakan zo ya sanya wa mutum wasu wasi don ya ɓata mai sallah, ya dinga ce maka ka fa yi tusa, ya dinga ainihin ƙoƙarin buɗe maka duburarka don ta yi kama da ta yi tusa. Da haka a taƙaice wannan shine amsar ta insha Allah, cewa ba a yanke sallar har sai an yi yaƙini. Tunda tana da yaƙinin tana da alola, to ba za ta bar wannan yaƙinin saboda shakka ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta gaba daga Hawa'u Muhammad, ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna a Najeriya. Tana cewa Malam, ina muku fatan alkhairi. Ita ce a duk lokacin da mijinta zai sadu da ita, takan jin ita kuma iska na fita daga gabanta. Ko akwai wani dalili da ke sababa hakan? Kuma ko akwai wani maganin wannan al'amari?
To, wannan ina ga ba tambaya ba ce ta neman sanin hukunci ko ta shafi mas'ala ta karatu irin wannan da mu muke karambani a ciki. Tambaya ce wannan ta shafi watakila sai dai likitoci ko masana harkar lafiya da ta shafi jinsi ko ta shafi mata. Ina ba ta shawara ta je ta nemi bayani a gurinsu, ta ga likita ko wani masani wanda zai bayyana mata menene dalilin da yasa take samun irin wannan yanayi. Allah Ubangiji shine mafi sani.
A tambaya ta gaba daga Ummu Mus'ab, Tudun Murtala, ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano a Najeriya, tana cewa don Allah menene hukuncin jinin da mace ke zubarwa bayan ta yi ɓari?
Bari kamar yadda aka sani shine wato zubar ciki bayan an riga an ɗauke shi, ya lalace, ya zama babu. Malamai sun yi magana akan abin da ke faruwa ko kuma hukuncin da za a bai wa bari. Kama akwai Al'allama Ibn Baz rahmatullahi alaihi ya yi wannan fatawa cewa za a duba shin barin nan a wani lokaci ya faru, a sa'ad da ya faru menene abin da ya faɗo, shin abin da ya faɗo ɗin nan za a iya ganin ya yi kama da ɗan tayi na ɗan adam, da za a ga gaɓoɓi kamar hannu ko ƙafa ko kai ko makamancinsa. In ya zama akwai gaba da ta bayyana, an tsaga gaɓarsa, akwai hannu ko ƙafa ko kai ko wani abu da an gani an san wannan tayi ne na ɗan adam, to wannan za a yi ilhaƙin hukuncinsa da hukuncin jinin haihuwa ne. Don haka jinin nan da ke zuba jinin haihuwa ne, za a jira har zuwa ran da zai ɗauke ko kuma ya cika adadin kwanaki 40, ko da bai ɗauke ba, sannan ta kai zuwa ga wanka da yin kuma sauran abubuwa da take yi. Sannan kuma ba za ta rama salloli ba domin hukuncin irin hukuncin jinin nifasi ne, amma za ta rama azumi idan azumi ya gitta ciki. Idan ko wannan ɗan tayin da ya sauka bai kai haka ba, ta yi ma kawai jini ne a farko-farko kenan, watakila na shigan cikin jini ne kawai, ko kuma gudan jini ko gudan tsoka, to wannan sunan shi damu fasad. Shi kuma za a ilhaƙin hukuncinsa da hukuncin jinin istihaba. Da haka nan take da zaran ta gama yin wannan, kamar matar da aka yi mata watakila yar abin da ake ce ma wankin ciki, bayan ta yi missing period, wato ta ga bata ga abin nan ɗinta ba, jininta na al'ada na wata ba, ta fara tsammanin ciki gare ta, watakila bayan makonni 2, 3 sai kuma ta samu matsala, sai cikin ya bare bai zauna sosai ba. Kaga abin da zai zuba wani lokaci jini ne kawai, wani lokaci jini ne da gudaji, wani lokaci jini ne da ɗan tsoka tsoka haka. To wannan sunan shi damu fasad. Shi kuma za a ilhaƙin shi da hukuncin mace mai istihada, wato mai jinin larura. Da haka nan take za ta wanke jikinta, ta san abin da za ta yi na tare jinin, sannan ta ci gaba da ibadoji wanda suke a kanta, wanda ya shafi watakila sallah na yau da kullum da kuma azumi in Ramadana ne, da kuma mu'amala da miji. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya na gaba ya daga Zainab Ahmad Jibril, jihar Bauchi a Najeriya, take cewa miji ne da mata suna zaman lafiya, kawai sai mijin ya aiko mata da takardar saki ɗaya. To bayan an aiko da wannan takarda, ita kuma ta kama hanyar tafiya gidansu. Bayan mako ɗaya sai ga mijin ya zo yana cewa shi fa wannan sakin mahaifiyarsa ce ta umarce shi cewa lallai ya saki matar tashi, kuma takardar sakin ma wani yayansa ne aka sa ya rubuta. Me matsayin auren da ke tsakaninsu?
Shi saki kamar da shari'a ta tabbatar a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam Abu Dawud ya ruwaito da shi da waninsa, da isnadi tabbatacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saki babu wasa a cikin shi. Yana daga cikin abubuwan da Annabi ya ce jidduhunna jiddun, gasken su gaske ne, wa hazluhunna jiddun, wasan su kuma shi ma gaske ne. Da haka idan mutum ya ɗauki takarda ya rubuta ya ba matar shi da sunan saki, to wannan saki ya auku. Da abin da zai zo ya faɗa daga baya cewa ai tirsasa mashi aka yi, ai ba shi ba ne ya rubuta, to wannan sunan shi khabaru kana. Ba za a karɓi wannan magana a ce wancan sakin Ya zama kamar ba a yi ba. Inna ma zai iya yi mata kome a lokacin, domin waccan tursasawa da aka mishi ya nuna cewa ya yarda da tirsasawar, wato an ba shi umarni na sama da shi, kamar mahaifiya ta ba shi umarni kuma ya yarda da umarnin. Sai daga baya ne ya zo yana nuna cewa shi fa bai so ya haka ba. Sannan wannan iya rubuta ma wani a madadinsa, dama ba abu ne da yake abun korewa ba. Sai da abin da zan so in ƙara a nan shine, ya kamata iyaye musamman mata su ji tsoron Allah, su san cewa ba su da wannan hurumin na kawai haka nan arbitrarily, bisa ganin dama, bisa san rai, bisa yin abu na gaba gadi, kawai ta ce ma ɗanta saki wance, ka saki wance, ban son wance, ka sake ta, ka zaɓa ko ni ko ita, zan ɗaga maka nono. Wannan ba maslaha ba ce, in dai ba akwai wani abu wanda yake a addinance abun itibari ba ne, ko a al'adance abun itibari ne, kamar a ce wannan mata fasika ce, ko wannan mata ba ta da kirki, tana cin mutuncin mahaifiyar, ko wannan mata tana tozartar da shi mijin, ko abin yana shafan addininsa, kamar da ya faru da Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Umar ya ba shi labarin cewa ɗana ya yi aure, na ce ya saka, bai saka ba. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kira Abdullahi ya ce mene yake faruwa? Ya ce kaji kaji. Ya ce to ka sake ta, saboda an ce har tana nema ta hana shi ma zuwa sallah akan lokaci. An tambayi Ibn Uthaymin rahimahullahu da shi da Ibn Baz, Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya, game da irin wannan hukuncin, cewa Allah gafarta malam, ina hukuncin mace uwa ta tirsasa wa ɗanta sai ya saki matar shi? Dukkanin suka ba da amsa akan cewa uwa ba ta da wannan alfarma, kuma ɗa yana da damar da zai ainihin wato ƙibin wannan umarnin, musamman idan ya zama matar ba ta da wani laifi in ban da tsana ta fuskar ita uwar. Ibn Uthaymin ya kafa hujja da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna mata'atu fil ma'ruf, ana yin da'a ne ga abin da yake ya dace da abin da shari'a ta sani. Shi kuma saki haka nan ai umarni da shi ba bisa cancanta ba, baya cikin ma'arufi. Da haka ya kamata iyayenmu mata musamman su ji tsoron Allah su daina yin wannan. Inda ke ma misali yanzu mahaifiyar kakan wannan yaron, wato mahaifiyar naki mijin, baban shi kenan, za ta ce to ke ma a sake ki, ya za ki ji? Ce tunda kika sa jika na ya saki matar shi, to ke ma zan saka ɗana ya sake ki, ya za ki ji? Zai zama miki ke ma yanzu za ki ɗanɗana irin wato me ake cewa da turanci, the taste of your bitter medicine. Za ki ji irin ɗacin magani mai ɗaci da kika bai wani. Da haka ya kamata iyayen mata su kiyaye wannan, su daina zalunta 'ya'yansu suna sa su cikin wani halin haƙula'i. Wani har sai an raba su, daga baya su je su haɗu da a baya ko a wajen aure, su je su yi wasu baɗaloli, wasu ma har su haihu a wajen aure, kuma duk kika ja saboda kin ƙi barin ɗanki ci gaba da zama da matarsa dan kawai ba irin ƙabilar ki bace, ko ba wadda kike so bace, ko kin nuna mishi yar kanwaki ya ki aura akan wasu wato asbab tafiha. Duk ki rikirkita rayuwar ɗanki da mustaqbalin shi. Allah Ubangiji ya kyauta.
Masu kallon mu da sauraron mu, saboda yanayin lokacin namu ya kawo, a nan ne za mu jalin za mu shirin, sai in Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu mako na gaba. Kada a manta da ka'idoji da muka zayyana na rubuto tambayoyi, mutum ya haɗo da suna daga da kuma inda yake zaune. A madadin hukumar gudanarwa na Albani TV da malaminmu da ya amsa mana waɗannan tambayoyi, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, sai masu kula da watsa waɗannan shirye-shirye, ni Muhammad Abdulkadir Shifu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.